والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To cikin yardar Allah yau muna 3 ga watan Ramadan, daidai da 3 ga watan miladiya 2022, hijirar ma'aiki kuma na da shekarar 1446. Allah ya kaddara mana sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Millati Ibrahim da ke wannan unguwa ta Sabuwar Saunaka Waji. Muna nan a cikin suratul Ali Imran, kuma za mu tashi kan aya ta 185 cikin yardar Allah. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To, yau karatun namu da zafi. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowane rai mai ɗanɗanon mutuwa ne. To babu wani mai rai da yake rayuwa a doron ƙasa wanda Allah ba zai karɓi rayuwarsa ba. Duk za mu mutu, dukkan mu za mu koma ga Allah. Sannan kuma za mu je mu girbi abin da muka shuka a nan gidan duniya. Duniya gidan shuka, lahira gidan girbi. Allah ya taimake mu mu girbi alkhairi. To babu wani wanda ba zai mutu ba. Kamar yadda Allah ya faɗa dan a yi wannan jikin to za ta ɗanɗani wannan mutuwa. Wannan ruhi naka saboda haka za a janye shi a tafi da shi. Saboda haka rayuwa ta riga ta ƙare daga wannan lokaci. A wata Allah yana cewa kullum man alaiha fan, da abin da yake doron ƙasa ba mai karewa ne, don haka babu wani abin da zai zauna. Wannan akwai tsoratarwa matuƙa ƙwarai da gaske, saboda ita mutuwar nan ba ta sallama, ba kuma a sanar da kai cewar ga ta nan tana zuwa, illa iyaka ka dai san da zuwanta kuma ka san za a kai ka. Me abin yi? Kawai mu gyara, mu nemi guzurin tafiya, saboda wannan ne kaɗai Allah zai taimake mu ya ƙwace mu bisa abubuwan da Allah ya ɗora mana. To don haka babu wani mai rai sai ya ɗanɗana mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Sannan kuma za a cika muku ladaddakin ku ne ranar alkiyama. Shine kamar yadda na yi bayani a baya. Don haka mai shuka a gidan duniya, amma kuma idan aka je lahira, to don haka za mu girba abin da muka girba. Waman zuhziha anin nar, duk wanda aka nesanta shi da wuta, wa udkhila aljanna, aka shigar da shi gidan aljanna, faqad faz. Allah ya ce wannan fa ya rabauta, ai naja, wannan ya tsira. Allah ka sa muna daga ciki. Wa mal hayatud duniya, Allah ya ce ita fa rayuwar duniyar nan ba komai bace illa mata'ul ghurur, face rudi dan jin daɗi ne na rudi kawai, abu ne kawai na ɗan wani lokaci. Kana da ka tara ka fi ƙarfin komai a rayuwa mala. Kai ne dai da aka ɗaga gida ya ce nasa ne, ce ya sai layi guda, yana da kamfanoni, yana da menene, wata ƙasar waje bai masa wahala, komai ba wahala yake mar ba. To wannan ba shi ne jin daɗin ba, wannan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Sannan dama abu ne na abin nan kafirai jin daɗin ba, in ma har akwai jin daɗin kenan. Mu sani aiki na gabanmu, Don haka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu tsaya mu aiki. Allah ya ba mu ikon yi. Na'am.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Na'am.
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allah ya ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum, lalle za a jarrabe ku. La tukhbirunna fi amwalikum, ai za a jarraba ku a cikin dukiyoyinku, bi ada'il huquqil wajibati fiha, ta hanyar bayan da haƙoƙi na wajibai a ciki. Za a ce ka yi zakka, ka yi taimako, ka taimaki bayan Allah, ka yi alheri. Waɗannan da jarrabawa ce. Wa anfusikum, haka kuma a cikin rayukanku, ta hanyar samun abin da zai ɓata maka rai ko wani abu mai tsanani, kamar fita jihadi, kamar aikin hajji. Waɗannan duk suna daga cikin manyan abubuwan da in dai za ka yi su, to za ka yi su ne za ka ce wayyo Allah, ma'ana babu sauƙi a ciki. Abu ne wanda yake mai wahalar gaske matuƙa ƙwarai. To za a jarrabe ku da wannan, ku yi wannan, ku yi wannan, ko ku a'a rashin lafiya ta samu mutum, ko mutuwar ma gabaki ɗaya. To waɗannan duk wasu abubuwa ne da Allah zai jarrabi mutane da su. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, sannan kuma za ku dinga ji daga waɗanda suka gabace kuma abota littafi, wa min alladhina ashraku, haka daga waɗanda kuma suke kan kafirci, azan kathira, cutarwa mai yawan gaske. Inda kafiri ne, kafiri ne, sai ya muntsine ka, sai ya tsokane ka, sai ya taimaka makirci kala-kala saboda kar ka kai labari. To haka ake zama da su, a yi haƙurin zama da su, musamman mu ƙasa irin tamu ta Najeriya wadda muke wake da shinkafa, a gwamutsa muke, kuma ba wai a kan doron shari'ar musulunci ƙasar take tafiya ba. Saboda haka sai a yi haƙuri na zama da juna, kuma a ci gaba da yin wa'azi da kira zuwa ga al'umman da ba su gane addini ba, su karɓi addini, su yi haƙuri, su shigo addini. Allah dai ya halicce mu don wannan ne gaba ɗayan mu. Za ka kare wani ya bauɗe, kuma ba rigima ake ba, rikici ake ba, babu duka, babu zagi. Kai ma ba da duka da zagi ka fahimci addinin Allah ba, ka fahimta ta hanyar lalama, ta hanyar wa'azi da rarrashi da maganganu masu daɗi da aka gane ka shigo ko kuma ka ginu akan addinin, tunda kowa akan addinin ake gina shi. Kullu mauludin yuladu alal fitra, kowa duk wanda ya an haifa to akan addinin aka haife shi. Imma abawahu yahawidanihi aw yumajjisanihi aw yunasranihi, sai dai kawai iyayen nan su juyar da mutum ta hanyar ɗora shi akan wata hanya ta daban, ya zama ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Majusi. To wannan wani abu ne wanda yake shi kuma wannan daga baya ne, wannan kuma daban yake. Sai dai kawai a ce dai Allah ya kyauta kuma Allah ya sauke. To za a yi ta jin waɗannan abubuwa daban-daban daga wajen su waɗanda ya zama na cewar suka kafirta, za a dinga jin azan kafira, cutarwa mai yawa. Amma Allah ya ce wa in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaku, kuka ji tsoron Allah, fa inna zalika min azmi al-umur, wannan yana daga cikin al'amuran da yake ba kowa yake dace da wannan ba. Don haka haƙuri da tsoron Allah matakin nasara kenan, matakin a samu duk abin da ake nema kenan. Ko an tsangwame ka, ko an hana ka zauna lafiya, an hana ka kai wa'azi, an hana ka yi ibadarka, an hana ka yi wa mutane ragayya a kasuwanci saboda kai ka san me al'amarin kasuwa ke ciki. A ce mutane ana azumi, dan kasuwa saboda za ka sai kankana bari ya nannarka kuɗi, a abarba bari a ƙara mata kuɗi, ayaba bari a ƙara mata kuɗi, lemon zaƙi a ƙara masa kuɗi, dabino a ƙara mar kuɗi.
Wannan saboda an san kana da buƙatar sa a hannu a hannu. To aje kaki ka rage, sai wani ya rage. To wannan fa da ya ragin nan sai an tsangwame shi, sai ta zandarsa, eh, wai shi mai san Allah, wai shi maso Allah, maso annabi. Ai ko raba ɗaya biyu babu maso Allah da annabi ne, kuma yana nan akan layi da kuma addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabi ya ce rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Allah ya ji kan bawan da a sayansa haka a sayarwarsa Allah ya masa rahama. Don sai ka zo sai kai sauƙi saboda al'umma su samu rangwame da ahuwa. Me faɗuwa a ciki? Ba za ka faɗi ba, ka ce da dukiyarka wajen sauƙaƙa wa mutane da tausaya musu. To sai ka ga Allah ya ɗaga darajarka, Allah ya taimake ka cikin rayuwa. To haka ake so dan adam ya zamanto mai irin wannan. To don haka idan hakan ta faru, to mu sani cewar wannan babban al'amari ne da haƙuri da kuma tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk wanda ya yi shi, insha Allah ba zai faɗi ƙasa banza ba da izinin Allah. Na'am.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Na'am. Wa idza akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba, ce tuna yayin lokacin da Allah ya riƙe alƙawari da ma'abota littafi, wato alƙawari ne al'ahadul mu'akkad bil yamini, wato alƙawari mai ƙarfi wanda ya haɗar da rantsuwa, wallahi tallahi. Su ahlul kitaba ko waɗannan da aka ba wa utul kitaba, wannan da aka ba littafi, su ne al-yahudu wan nasara, da Yahuda da nasara da aka ba su cewa la tubayyinannahu lin-nas, suka ce ai za su bayyanar da shi ga mutane, za su bayyanar da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yanda yake, wannan sun riga sun tabbatar. Wala taktumuna, suka ce ba za su ɓoye shi ba, ma'ana ba za su ɓoye wani abu da aka sanya na ilimi, za su ilmantar, za su faɗa tabbas mun ji mun gani ga alkawarin da muka yi tsakaninmu da Allah. Amma ina, fa nabadhuhu wara'a zuhurihim, sai suka yi wurgi da wannan abun a bayan bayan su kawai. Kun ga sun saba alkawari kenan. Ai tunda suka gane idan suka zo suna bayanin littafin su za su faɗi cewa ai annabi gaskiya ne, zuwansa alkawari ne, tabbas dama zai zo, kuma sun gani a littafin, ce ku rufe. Wannan ya faru kuma hasada min inda anfusihim, kawai hasada ce daga zukatansu ba, hasada ce ta kai haka, suna jin haushi dan me yasa za a ce annabi sallallahu alaihi wa sallam shi Allah ya turo, ai ba za a yi haka ba, a haba, ai ko dole a yi haka, a ce ba za a yi haka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi, da haka kuma yana nan kuru-kuru a cikin littafin su, yana nan a rubuce da sauran abubuwa na ilimi, duk bayanan da aka yi sun sassaba, sun jujjuya, sun caccanja al'amura. To wannan kuma daga gare su ne dan abubuwan da suka yi, babu ruwan Allah da wannan. Saboda haka Allah ya ce sai suka yi jifa da shi ta bayan bayansu, washtarau bihi thamanan qalila, suka ainihin wato musanya shi da ɗan tamanni ƙanƙani, ɗan abin da bai taka kara karya ba. Allah ya ce fa bisa ma yashtarun, ai wannan abin da suke musanyawa ya munana, wannan abu ya riga ya lalace, da haka sun tafka hasara. Abin nan da suka yi ba wai abin ayaba ba ne, abu ne abin koshewa, ba abu ne wanda yake za a yaba da shi ba. Na je gaba.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw, kada ka yi tsammanin waɗannan da suke yin alfahari da irin abubuwan da suke aikatawa, wa yuhibbuna, sannan kuma suke son an yuhmadu, a gode musu, bima lam yaf'alu, da abin da ba su aikata ba. To fala tahsabannahum bimafadatin min al'azab, kada kai tsammanin tsere wasu daga azaba, babu inda za su je. Walahum azabun azim, Allah ya ce suna nan da azaba wadda take mai raɗaɗi ce. Wato Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin magana akan munafukan da idan aka fita yaƙi don haka za su noke, ba za su je ba, ba su fita ba, ko an ce wani abu na alkhairi saboda haka ba za su yi ba. To sai daga baya don haka sai su zo bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo, su zo su dinga ba da uzuri na ƙarya, ba za su ta share ƙarya, wallahi tallahi rasulullah, ai kaza kaza, wallahi kai kaza, kai kaza. To kuma nan so suke wai a ce musu madalla madalla, eh kaji mutanen arziki, mutanen kirki. To ƴan buge ne waɗannan, ƙarya suke yawwa. To saboda haka idan suka zo suna irin wannan dangane da abin da suka yi na sharri da fasadi na ɓarna da juyar da zance da suke yi da ƙin karɓar umarnin da aka ba su, don haka sun yi abin da duk suka ga dama da abin da suka aikata. Wallahi wannan abin ba ma wannan mai tserewa. Allah ya san abin da suka aikata, ya san ƙarya suke, ba da gaske suke ba. Saboda haka waɗannan Yahudawa kada su yi tsammanin cewa za su tsere wannan azaba ta Allah, kuma wallahi suna da azaba wadda take mai raɗaɗi ce. A ina? Yawmal qiyama, a ranar alkiyama za a ɗanɗana musu wannan azabar, kuma wannan azabar za saboda haka na Allah ne, wa qudratihi, kuma ƙudurarsa ce, ala kulli shay'in, lalle kuma Allah mai iko ne a bisa dukkan wani abin da muka riga muka sani. Allah mai iko ne akan wannan da.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض.
Na'am.
ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, lalle a cikin halittar sammai da ƙasai, wa ikhtilafil layli, da sassabawar dare, wan nahari, da kuma yini, ay la ayatin, akwai ayoyi, li ulil albab, ga ainihin wato ma'abota wa azantuwa, ma'abota tunani, ma'abota hankali, waɗanda yake ashabul uqul, waɗanda Allah ya sa masu hankali ne, masu tunani ne su. To lalle wannan akwai abin lura a ciki. Ku duba ku gani, ɗazun nan rana ta fito, kuma yanzu ga kuma yamma ta shigo, da an jima kuma saboda haka sai kuma dare. To wannan haka al'amarin yake, haka sha'anin yake, haka al'amura za su ci gaba da gudana. To kai ka san rana ta fito, ta busar maka da abin abincinka, ta busar maka da rigarka, ta busar maka da yadda ka zubar da ruwa. Sannan kuma ga haske, tsananin haske. Ba Allah yana faɗa a cikin suratu Yunus, huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an, sai ce wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu 'adada as-sinina wal hisab ma khalaqa Allahu dhalika illa bil haqq yufassilu al-ayati masha Allah. To kun gani ko Allah ne yake magana, ya sanya wannan rana da muke ganin ta diya, mai tsananin ƙarfin haske. Yanzu duk lokacin da ranar idan ta bayyana, rana ta fito, sai kaga duk an kashe fitilun ɗakuna ma gaba ɗaya, saboda hasken yana shiga cikin ɗaki.
Amma wal qamara nuran, Allah ya ce ita kuma shi watan sai aka sanya shi ko mai haske ne. To amma ya hasken yake? Da hasken rana da hasken wata, wanne ya fi ƙarfi? Na rana ko? To shi yasa ya zama todiya ƙarfinsa. Yanzu dan wata ya fito, duk sai wannan gwiwa da aiki, haka ne ko? Tojilan ɗin gama wani wurin sai taimaka aiki, domin akwai ɗan lungun da ka shiga sai ka haska. Amma rana fa, kun ga rana babu wannan, ba buƙatar sai ka haska da abubuwa da dama. To kawai tafiyar ranar ma ta wuce, ka ga yammaci ya shigo, ka ga wata ya bayyana, ka ga taurari sun fito. Ai wannan kai kanka in ka tsaya kai tunani ka san kai mai yin wannan abin tsoro ne, mai yin wannan shi cancanta a bauta masa, mai yin wannan shi ne Allah Ubangijinka. To me yasa za ka kafirce masa? Me yasa kake janyewa daga abin da ake ta kiranka zuwa ga gaskiya? Fir'auna fa da ya ga halaka fa gaba ɗaya shi ma ce ya fa amantu, ce ya yi imani ba, ko ba haka ba ne?
أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل
Ko wa ana me?
من المسلمين.
A ƙarshe sai da ya rufe ma ya ce shi masu wa ana awwalul muslimin, ni ne farkon musulmi. Shine Allah ce al'ana, sai yanzu bayan ka riga ka yi ta'asar ka ka more kayan da kake so, wannan garaɓasa ba za ta samu ba, ba zai samu yadda yake so ba. Allah shirya da mu. Don haka abu ne wanda yake gaskiya mai girman gaske, to sai mu kiyaye. To lallai a cikin waɗannan abubuwa dalilai ne wadihan wanda suke a bayyane a bisa samuwar Allah tabaraka wa ta'ala da kudurarsa da iliminsa da hikimar Allah da kuma rahamar Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan gaba ɗayansa abu ne wanda yake lallai abin lura kuma za mu iya gane shi. To sai Allah ya ce allazina, su ne waɗannan da su masu ashabul uqul ɗin nan, ma'abota hankali, su ne waɗanda yadhkuruna Allah, suke ambatan Allah qiyaman, a tsaye suna zikiri, wa qu'udan, haka a zaune suna zikiri, wa ala junubihim, kai idan suka kwantar da sasannin su suna yin zikiri, wa ala junubihim, a sasannin suna zikiri, wa yatafakkaruna, sannan kuma suna yin tuntuntuni fi khalqis samawati wal ard, a cikin halittar sammai da kuma ƙasai, har ma suna faɗin rabbana, ya ubangijinmu, ma khalaqta hada batilan, baka halicci wannan dan wofantarwa, dan wasa, dan aikin banza. Ina wane mutum amma kamar wanda idan zai shiga baya ambatan Allah. Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. To ka nemi tsari daga waɗannan shedanin, namijin da macen suna nan a ciki. In kai wasa kana shiga ne sai ka ji ana ya faɗi, me ya faru, sun make shi ma. To amma ka fi ƙarfinsu da wannan ambatan Allah za ka yi kafin ka shiga. Ba a ce fa sai ka shiga za ka yi ba, a'a, kan ka shiga. To in kana ciki ba ambatan Allah, kamar yadda manzo Allah baya ambatan Allah. Wuri na biyu, lokacin tarayyarsa da iyalinsa, a lokacin ibada ko mu'amala ta aure tsakaninsa da matarsa, to ba ambatan Allah. Amma kafin gabatarwa, a nan kuma akwai ambatar Allah Tabaraka wa ta'ala. Bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Wannan shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya kaddara samun ɗa a wannan saduwar, saboda haka shaidan ba zai taɓa cutar da wannan yaron ba, ɗauce shi ba, yaron arziki za a yi. Saboda dalili kun ga ka ambaci Allah. Gaba ta uku ita ce wannan lokacin da mutum yake cin abinci, saboda gudun kada ka kware, kar ka cutu, kar aji yanzu oh oh gaba ɗaya sai kuma amai. A'a, saboda haka shi yasa idan ka ji an ce a ai mai cin abinci baya masa sallama, to ma'anar kenan kar ka sa shi yanzu sai ya tsaya kuma ya danna loma a baki, ko rabi ya tafi makoshi bai gama zuwa ciki ba, ga wani kuma ana tattauna shi, to yanzu kuma shikenan sai ka sa shi sai ya yi magana. Ka ji ya wuce yana cewa shi yana masa sallama baya magana, kai ne baka bi ladabin ba, ladabin naka ne. Shi yasa wannan abubuwan da muke ta yi, mutanen da suke ta yi, yanzu aka zo ana cewa kar ku yi, kar ku yi ɗin nan. Ko yawa waya ce a haba, ai yayi daidai, yanzu bai magana ba ya amsa ko wannan ya ba wani laifi a ciki, ya amsa maka.
Ya yi ƙoƙari. To amma in ya gum ya rabu da kai ka wuce, ba yi da wani laifi, ba yi da wani laifi, bai da wani laifi da za a ce saboda haka ya aikata laifi, da za a ce wannan laifi ne. A kun ga kullum abin da nake faɗa mana kenan, mu dinga ganewa halartar wurin karatu wani daga cikin fa'idojin da za ka samu. Yanzu ga shi Allah ya ba da dama, har ma ya yi yabo. Mutanen da Allah yake yaba waɗannan su ne suna ambatar Allah ƙiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ko a wurare guda uku, ko a tsaye, ko a zaune, ko a kishin gide, kawai suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh, la hawla wala quwwata illa billah. Kai yanzu kace zaka yi rigima da wannan, zaka yi rima. Yana tsaye, ya hau a daidaita yana yi, ya hau kekensa yana yi, ya je noma yana noma yana yi. Wannan fa da ƙarfin Allah yake tafiya ma. A zaune bai fasa ba, ya kishin gida yana hutawa, yana ta la ilaha illallah, subhanallah walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wallahi ko aljani ne sai ga ƙarfin sa, ko aljani ne kana wannan ko haɗu ga ka ga aljan, wallahi sai ya razana da zai maka barazana sa dai ta farko, ya zare maka ido, hey, to shikenan, sa masa ido, ba zai iya haɗa ido da kai ba, saboda ya san ƙarfin abin da yake riƙe da shi. A cikin littafin Sarimul Battar, wanda littafin na Sarimul Battar littafi ne wanda Wahid Abdulsalam ya yi shi, Wahid Abdulsalam Bahili. Shi wannan littafin idan kana karanta shi, duk wannan harkar ta ruƙiya da za a yi wa mutum saboda aljani ya buge shi ko ya shafe shi ko yana hana shi zama lafiya da nutsuwa, to wannan littafin za ka fahimci illar shaidani da kuma yadda za ka yi da shi, da kuma ladubban yadda ake son duk wanda zai ruƙiya ya kamata ya zama, da irin mu'amalar da za ka yi da mara lafiya, da yadda shi ko mara lafiyar ya kamata shi kuma ya gaskata Allah da gaskiyar abin da za a zo a karanta ɗin nan na Alƙur'ani da za a karanta, cewar ya yarda kai ɗin nan ba fa kai ne mai waraka ba, dan kai baka da tasiri wajen warkewarsa. Kamar likita ne yanzu ka zo gaban likita, me ke damun ka? Kaza yana damuna, ya ce a je a auna shi. Aka auna, ya zo ya ce to sannu, ka je ka sha wannan maganin da wannan maganin, kuma ka je ka sha ka warke. Yanzu aka ce likita ya warkar da kai? Wa warkar da kai? Allah shi kadai ne yake warkarwa. To haka mai ruƙiya ba mai ruƙiya ne yake warkar da kai ba, kai ne. To a ciki yake ba da yake ba da kissar lokacin da aka taɓa kawo masa wata mata. Wannan matar da aka kawo masa ita ba ta da lafiya, aljani ya shiga jikinta ya hana ta zama lafiya, ko matar ma matar aure ce. Da aka kawo ya mata karatu, aljani ya bayyana. Ce me yasa ka shiga jikinta? Yace son ta nake. Ce baka san tana da miji ba? Yace a'a, shi shine mijinta, shi take so. Ce to ai yanzu ga ta ta kawo ka kuma ta ce a raba ka da ita don ba ta ƙaunar ka, ba ta son ka. Yace to ka fita. Yace ba zai fita ba. Aljani ya turje, ba za ka fita ba? Eh. Mala ya ce ya zaman ka, kar ka fita, amma akwai ayar Allah za ta fidda kai. Ya kusa shi a gaba ya fara zauga masa karatu ma, yana yi yana yi, can sai ya fashe da kuka. Ya ce tsaya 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 tsaya. Ya ce to yaya? Ya ce zan fita. Ce za ka fita? Ya ce eh. Ya ce amma fa akwai sharaɗi. Ya ce faɗi sharaɗinka. Ya ce sharaɗin shi ne zan fita, amma in na fita zan da jikinka. Eh, ai su ne mutane wannan. Ko ni nan na taɓa wani ruƙiya, ya ce in na fito zan shiga jikinka. To ba shi kenan ba, sai ka ce bismillah. Take Wahid Abdulsalam ya ce masa ka fito ɗin ka shiga jikina. Ya ce haka na fi so ba ne. Sai ya ɗan dakata.
Shiru shiru ya ce, ah, kai fa nake jira, fito mana. Sai ya fashe da kuka. Sai ce, to me na kuka kuma? Sai ce, wallahi ba zan iya shiga jikinka ba. Sai ce, me yasa? Sai ya ce, a yau ka ce la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dan haka wannan ta zama garkuwa, hirzi ka samu. Dan haka ba zan iya shiga jikinka ba. Ya ce, to fice ka kama hanya kai tafiya. Suka yi sallama, saboda haka ya fice ya tafi. To shi yasa kar kai wasa da ambatan Allah. Zikirin Allah da kaga, in kaga mai nacin zikiri, wallahi ka ji tsoronsa, wallahi ka ji shakkarsa. Allazina yadhkuruna Allah kenan qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Amma ga mutum gare na shi saboda kana ganin cewa kullun shi Allah Allah yana tare da Allah, yawan da yake tare da Allah kai yake ganin zaka iya galaba a kansa. Wallahi ba za ka iya ba. Shi yasa haka duk mutumin da ya fi ka gaskiya, kar ka yi rigima da shi. In dai ka san ya fi ka gaskiya, to wallahi ba za ka yi galaba a kansa ba, saboda duk abin da zai shi taimakon Allah zai samu. To kai yanzu za ka zo ka rigima da Allah. Shi yasa wancan hadisin na hadisul qudsi ce, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Ya Allah zai yadda wannan da yake bansa yanzu masoyinsa ne, waliyinsa ne, kai kuma ka zo ka ce za ka yi rigima da shi, za ka yi galaba a kansa? Wallahi ba za ka yi nasara ba. Shi yasa kawai Allah ya ce kawai ka yi ɗamarar rigima da Allah kawai. Yanzu da Allah za ka yi rigima. Shi yasa maganganun magabata da suke cewa malamai magada annabawa ko ce cin naman malami ya ce guba kake ci. Duk wanda zai zauna ya dinga rigima da malami, yana zagin malami, kamar yadda yanzu ake yi na social media, a ɗauko hoton wani katon arne sai a cire kansa, sai a ɗauko babban bawan Allah, mutumin kirki, mutumin arziki, malami, sai a ɗora masa. Ko ka ga mutum ya narko wata ashar da wata tsinuwa, wai ya rubuta wannan mutumin yake, ko yana raye ko baya raye. Kuma ka ɗauka yanzu wannan zai mutu a salin alin? Wallahi ba zai ba. Wannan gubar ita za ta da ratattaka shi malam. Wallahi malam sai ya sha wahala a rayuwa, ya ta talauci, ya ta cin karo da bala'ai, masibu kala kala. Shi ya ɗauka kamar nasara ce, ba da wata nasara. To mu dage wajen wannan ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Dan haka ko da wani lokaci, kamar yadda Nana Aisha Allah ya kara mata yadda ta faɗa ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam dan halin da ya samu kansa, saboda haka baya barin ambaton Ubangiji in ba waɗancan wurare da muka lissafi ba. To lalle lalle mu kula da ambatar Allah. Wannan shine zaman mu lafiya. Zuciyar kama ta fi zama lafiya da ambatan Allah. Bi zikrillahi tatma'innul qulub. Da ambatan Allah ne zukata suke samu, dan haka sai su samu nutsuwa. Allah ya dace da mu. Mun je ƙarshe? Mun je ƙarshen ayan ne ko kuwa?
سبحانك فقنا عذاب النار.
Subhanaka, ya ce tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji. Wa qina azaban nar, saboda haka tsare mu azabar wuta. Na'am, je gaba.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته.
Na'am.
وما للظالمين من أنصار.
Rabbana, ya Ubangijinmu, innaka, cewa kai, man tudkhilin nar, duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, haqiqa ka tabar da shi. Duk wanda ya shiga wuta yayi hasara. Lalacewa ta kare ga dan wuta, Allah ya tsare mu. Wa ma lizalimin min ansar, Allah ya ce su fa azzalimai ba su da mataimaki, babu wanda zai taimake su. Na.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Na'am.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Na'am.
إنك لا تخلف الميعاد.
Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da cewa, Rabbana, ya Ubangijinmu, innana sami'na munadiyan yunadi lil iman.
An aminu bi rabbikum fa amanna. Hakika mu mun ji kiran mai kira, shelar mai shela da yake cewa ku yi imani, ku yi imani da ubangijin ku ɗin nan. To fa amanna, ya ubangiji mun yi imani, mun karɓa. Wato wanne ne kiran? Munadi huwa alquran alkarim wa rasul, shine alqur'ani mai girma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su ne masu kiran, sun kira. Saboda haka sai me? Kun ga sai amsawa kenan. Ina wurin ne?
ربنا فاغفر
Azumin ya zo fa. Eh, ko la'asar ba ta yi ba ne ne? To da zuwa Nura ne, kun ga su yancin dare ne. Eh, to Allah ya sa mu dace. To rabbana innana sami'na munadiyan munadi nadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Sai ce rabbana, ya ubangijin mu, faghfir lana, ya Allah kai mana gafara. Me za ka gafarta mana? Zunubana, ka gafarta mana zunubanmu. Wa kaffir anna sayyi'atina, ka shafe mana laifukan mu. Wa tawaffana ma'al abrar, sannan kuma ka tashi karɓar rayukan mu, ka karɓi rayukan mu tare da mutanen arziki, mutanen kirki, mutane masu ladabi, mutane masu biyayya. Duk lokacin da ka samu kanka mutanen cikin mutanen ƙwarai, su ne shuhada, su ne salihan bayi managarta. To waɗannan mutanen ku kasance tare da su, kar ku rabu tare da waɗannan mutane bayan Allah, mutanen arziki, mutanen kirki. To har addu'a mutanen ƙwarai suke yi: ya Allah, idan ka tashi karɓar rayuwarmu, za ka karɓi rayuwarmu muna tare da waɗannan mutane salihan bayi, mu kasance muna tare da su. To na'am.
ربنا آتنا.
Rabbana wa atina, ko ya ubangijin mu, sannan kuma ka ba mu ma wa'adtana, abin da kai mana alƙawari, ala rusulika, ta hannun manzannin, wato ka ba mu daga abin da ta harshen manzannin nan naka kai mana alƙawari, kai mana alƙawari zaka ba mu abin da zaka ba mu. To wala tukhzina yawmal qiyamah, Allah kar ka tabar da mu mu wulaƙanta ranar alkiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, lalle Allah tabaraka wa ta'ala kai baka saba alƙawari, ai wa'aduka alhaq, wannan alƙawari naka na gaskiya. Dan haka ubangiji tabaraka wa ta'ala ka datar da mu, ka ba mu wannan. Na'am, lokaci ba da saura to.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض.
Na'am.
فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
To duk wannan addu'o'i da suka yi da kiraye-kiraye ga Allah tabaraka wa ta'ala, fastajaba lahum rabbuhum, sai ubangijinsu ya amsa musu, ce anni la udhi'u amala amilin minkum, ni ba na tozarta aikin mai aiki daga cikin. Shi yasa kullum nake gaya mana mai aiki, wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu almu'minun. Ku yi aiki, Allah ya ga aikin da kuka yi, manzo Allah ya ga aikin da kuka yi, mu ne su ga aikin da kuka yi. Don haka Allah baya tozartar da aikin mai aiki, min zakarin, na daga namiji ne, au unfa, haka ke mahajiya da yake cikin gida. Karki ɗauka kina kicin ai wahala kike, kina gyaran gadon miji ai wahala kike, kin karɓi bakin sa ai wahala kike. A'a, wannan duk aikin Allah kike ta yi, amma ki kyautata niyyarki. Kada a waye gari wata rana ki fara na cika maka kuɗin ce ba ne, ai ne maka kaza ma, ai bakin kama da suka zo nan ba ni nake musu kaza ba, sannan hajiya Allah ya baki lada. Amma menene na kuma kin yi kaza, kin yi kaza, kar ki tozartar da ladanki. La tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Sadaka kika yi, amma bashin ne kin taimake shi.
Ce ranar an biyo ka kaza da kaza da kaza. Allah ta malam biya ake yi. Da an ce fa ba namijin fa da matarsa ba ta bin sa bashi. Amma wanda ba a bin sa ya dan daga hannu mu gaishe da Allah. Injiniya, yalla bai Hafizu, to ai kai sabon ango ne.
Ga wani ma.
Oh, wannan ma sabon ango ne. Ai ta Jabir Jabir sabon ango. Amma dai gogaggun. Ali Salisu. To Allah ya kara hajiya lafiya. Eh. To ni ma da bashin a kai da. Ba shi kenan ba? Yawwa. To ba a rasa wannan bashi tsakanin mata da miji. Wani abu ne da ka san halattaccen abu ma. Ai ba a rasa shi. To don haka babu gana gori. Balle su wancan nanka da aka shekara 40 mala kuma ita kadai ce. Ai sai a ƙara goda Allah, ko ba haka ba? Allah ya ƙara lafiya. Ya to ko muku tsakani tsakani ne. To Allah ya ƙara lafiya dai. Eh. Ai wanda duk ya daɗe da mace malam ka jinjina masa. Ai ka jinjina masa wallahi malam. Abin jinjinawa ne. Ba kwa ganin ne yanzu su pipipipipipi pap ce tabi wallahi sai in canja ki. Eh, kaje yana cika baki yana cewa canja hularsa ta fi masa wahala akan canja ta. Bai da haƙuri, bai da dauriya, bai da sanin tarihi ba. Ai dole sai ka daure. Ba ci ake ba a faɗa ba. Ai ana faɗa. Ana faɗan amma daurewa ake. Da aka yan kun yi ka cika rigarka da iska kawai ka tafiya ka. In dan ba ne ku yi a can titi da wani. In yan sanda sun kama ku can ku karata. Amma yanzu ka zo nan ita mai rauni malam kana kai naushi. Ita ba naushin ma yanzu za ta fashe ma da kuka. To yanzu ga wancan da ya faɗa kaddara malam a Bauchi. Kun samu labarin sa ko? Kajin ko shekaran jiya ne? Shekaran jiya malam. Ya zo ya zana amaryarsa da bulala. Allah da ikonsa ta tafi lahira. Wallahi malam. Kaga sanadi. Da ya haƙuri ranar za ta mutu. Yanzu ta bar shi da nadama ko ya bar kansa da nadama malam. Mara iyaka. Da ya yi haƙuri shi kenan. Kuma ba akan wani abin da ya sa karya karya malam. Don an yi haƙuri ba abin wuce yake. To shi dan baya da kirki ne. Yana son irin gidajen aure malam. Nan gidajen maza Allah ya ce dama ya ɗora karaga sa kana kan ruwa. Ya miƙe kafa ya ce ku zo ku yi bayani. Bayan ya turo yaransa duk sun zo sun shigo cikin al'umma malam. An sa wancan ya yi kisan kai, wancan ya zagi wancan, wancan to shikenan. Duk wannan labarin idan kuka bashi na rahoton da kuka kawo masa, baya murna da kamar wanda ya shiga gidan ma'aurata ya raba tsakanin miji da matarsa. Saboda ba za a samu zuriya ba. Aure sunnar manzon Allah ne ya ce wanda ya ce ba tare da sunnarsa shi ma ba shi ba shi. To shi ba ya ci riba ba idan ya tsanka wannan, ya za ka ce ba ka yi ba sunnar Manzon Allah. To haka lamarin ku yake. Allah ne ya datar da mu. Yawwa. Saboda haka taka tsantsan da kuma bi akan to wala tukhzina ina muke ne? Yawwa, min zakarin aw unsa, na daga namiji da mace, duk wanda ya abin arziki, duk wanda ya abin kirki, saboda haka yana da lada. Idan muka duba a cikin suratul ahzab ko da Allah yake magana innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, can sai ya kare da wadhakirina Allah kathiran wadhakirati a'adda Allah lahum maghfiratan wa ajran azima. To ku duba duk wannan lissafin da Allah ya dinga yi, musulmi namiji sai ce musulma mace. Hajiya karki ɗauka ba a yi da ke, karki ɗauka annabin kawai maza aka turo wa, a'a, annabin ki ne saƙon ke ma har da ki. Ki zama musulma, ki zama mu'mina, ki zama to da Allah, ki zama to da khushu'i, ki zama to mai gaskiya, ki zama to mai sadaka, ki zama to ga sunan duk wannan jerin da Allah ya yi. Saboda haka idan kika samu kanki wannan da ke da mazan, a'adda Allahu lahum maghfira. Allah tanadin da yayi shine ya tanadar wa waɗannan samun gafarar Allah. Sannan kuma bugu da ƙari wa ajran azima, ga kuma lada mai yawan gaske da Allah ya tanadi. Musulmi ba ya more ya caba. Duk wanda ya tafi wuta to wallahi fan darewa hanyar manzo Allah. Amma duk wanda ya biyo wa manzo Allah biyayya shikenan. Wallahi malam, Alkausaran nan da mu da insha Allah za a sha ta. Wanda ya sha ya ce babu shi babu kishi har abada. Mutum ba zai kishi ba. Ga ceton manzon Allah. Ceto mafi girma kuma ceto na farko. Ko ba ware an ce banda Bafulatani banda Kanuri ba. Kowa sai ya shiga mala. In dai ka bi annabi. Amma fa idan ka ki annabi, ba Fulatani wallahi ko kai Balaraban asali ne, wallahi ba ruwansa da kai. Ba abin da ya damu manzo Allah da kai. Saboda haka bayan Allah mu riƙe Allah, mu ba annabi sallallahu alaihi wasallam, mu amsa kiransa, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum. Duk wannan kiran da Allah da manzon suke ta yi, to wallahi mu amsa. Mu ce mun ji ko mun yi biyayya mun yi da'a. Allah ya sa mu dace. To saboda haka min zakara Musa ba'dukum min ba'd, sashin ku zuwa ga sashi. Allazina hajaru, waɗanda suka yi hijira suka bar Makka suka tafi Madina, wa ukhriju min diyarihim, da waɗanda suka fice daga gidajensu, wa udhu fi sabili, aka cutar da su saboda wannan tafarki na Allah, wa qatalu wa qutilu, sun kashe an kashe. To waɗannan law kaffiranna anhum sayyi'atihim, Allah ya ce za mu shafe musu sayyi'arsu, laifuffukan su duk da suka aikata, Allah ya ce duk za mu shafe su. Mallam, a haka wani zai buɗe baki ya zagi sahabban manzon Allah, a haka wani zai buɗe baki ya aibanta sahabban manzon Allah. Su ne sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin ko wal ansar.
والذين اتبعوهم بإحسان
To ba ma so wallazina tabauhum bi ihsan, Allah ya ce ne radiyallahu anhum. Kai da Allah ya yarda da su, Allah ya yarda da waɗannan mutane, ce ya yarda da su. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Sama da mutum 1400 malam suka zo suka yi manzo Allah chaffa, ya Rasulullahi muna tare da kai, fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, ni dai ban sakka babana da babata zan iya ba da su akan a fanshe ka. Duk suka yi wannan cappa malam, Allah ya ce duk ya yarda da su, duk ya yarda da su, ba a ware wani daga ciki ba. Amma fa daga cikin nasu ne fa yanzu mutum zai buɗe baki aibanta wani daga cikin su, ya ce musu gumaka, ya ce musu aljanu, ya zage su.
Lokaci.
Lokaci yayi? Cip cip. An tsaya cak?
Ƙarasa sai dai ayar aka
To shikenan.
Jannatin
Menene? Law kaffiranna anhum sayyi'ati, ya ce zai shafe musu sayyi'atu laifukan su. Sannan Allah ya ce wala udkhilannahum, sannan zai shigar da su jannatin, aljannatai tajri min tahtiha al-anhar, waɗanda ƙoramai suke gudana ta ƙarƙashin su. Wannan thawaban min indillah, wannan falada ne, sakamako ne daga Allah, daga wurin Allah. Wallahu, lalle Allah tabaraka wa ta'ala, indahu, a wurin sa, husnul thawab, mafi kyawun lada yake, mafi kyawun sakamako to yana wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Bayan uwa, me yasa ba za mu bi Allah ba? Me yasa ba za mu yarda da Allah ba? Me yasa ba za mu rufa kanmu asiri mu yi abin da ya kamata ba? Ina roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana, ya yafe mana, kuma Allah ya ba mu ladan abin da muka karanta, abin da muka yi daidai Allah ya ba mu ladan, wanda ne kuskure kuma wannan daga gare ne Allah ya yafe mana baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Akwai kafafen yada labarai da suke shigar da waɗannan tafsiri namu. Na farko akwai gidan rediyon Nasara, suna saka a lokuta guda biyu. Akwai ƙarfe 11:30 zuwa 12 na safe duk safiya, kamar yadda mai girma kwamishina Umar Haruna Doguwa ya ɗauki nauyin tafsirin a bara, to a bana ma shi ya ɗauki nauyin wannan tafsirin. Mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa cikin satin nan, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata, Allah ya sa bakin wahalar ta kenan, Allah su kuma ya dubi bayan nata, Allah ya haɗa mata kawunan su, Allah ya masa albarka da kulawar da yake bamu. Yanzu shine kwamishinan ruwa na jihar Kano. Sannan kuma da ƙarfe 5:30 na wannan yammacin, shi kuma ɗaya ne daga cikin wasu kamfanoni a nan jihar Kano, saboda haka suka ɗauki nauyin saka wannan daga ƙarfe 5:30 zuwa ƙarfe 6. Radok Construction Nigeria Limited ko? To su suka ɗauki nauyi.
Muna fatan Allah ya haɓaka wannan kasuwanci nasu, Allah ya sa musu a cikin mizanin su, Ubangiji ya musu albarka, albarkaci bayan su. Idan suna tare da iyayensu, Allah ya raba su lafiya. Idan iyayen su rasu, Allah ya gafarta musu. Sannan kuma Bishir Rediyo, ita kuma wannan tana ɗaukar nauyi na awa guda daga ƙarfe 1 na rana zuwa ƙarfe 2. Wannan su suka ɗauki nauyi a karan kawunansu. Rediyon Kano ƙarƙashin jagorancin mai girma MD Malam Abubakar Rano, Adamu Rano. Saboda haka su kuma sun ɗauki nauyin nasihar mu ta safe daga ƙarfe 6:30 zuwa ƙarfe 7:30, awa guda kenan kullum na safiya. Da haka suna sakawa. Allah ya sassaka musu da alkhairi, Allah kuma ya saka ita gwamnatin Kano da alkhairi da dukkan irin gudunmuwar da ake bamu. Akwai abinci na buɗe baki da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo. Abinci ne wanda yake special abinci, abincin da ba gidan kowa ba, bai duk kai ba. Saboda haka alhamdulillah, da nama da kwaffe lafiyayye, saboda haka da magi ras. To don haka wannan santar tamu kun san da daɗaɗɗiyar santa ce, yawa shekara da shekaru. Saboda haka ana kawo mana wannan gudunmowa na ciyar da bayan Allah. Kullum ina faɗa sunan layin da yake jikin masallacinmu layin marayu, saboda duk gaba ɗaya Allah ya karɓi rayuwar iyayen waɗannan yara. Saboda haka muna ji da waɗannan yaran ko muna alfahari da su, ko muna son duk wani taimako da Allah ya kawo mana shi, to su fara samun tagomashin wannan alherin. To don haka muna yi wa mai girma gwamna addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ya mulkin sa lafiya ya gama lafiya. Waɗanda kuma aka ɗora wajen yin hidima da kaiwa da kawowa, to duka muna musu fata na alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan jaridu da gudunmuwar da suke ba mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Yan kwamitin masallaci, yan kwamitin tafsiri, yan kwamitin abinci, yan kwamitin marayu, duk gaba ɗaya muna fatan alkhairi gaba ɗaya, Allah ya sa cikin mizani. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.